إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya, wanda muke dai babin daidai da 24 ga watan 7 shekara 2025 miladiya. Allah ya mana jagora. So da haka mun dai ta bayani akan abin da ya shafi zakka da sadaka da yawan sadaka. Babi ne mai faɗin gaske, inda abubuwan da ya kamata mu hararo a rayukanmu wajen guda 19 ne. Mun tsaya na 14 ko? Wanda duk wa'annan abubuwa yana da kyau idan mutum zai sadaka ko zai fitar da zakka ya hararo da irin wannan lada mai ɗimbin yawa a ransa, cewa yanzu yana tsayuwa da sauke wani rukuni da Allah ya ɗora masa na musulunci. Dan zakka ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci. To muna dai wannan babi na nawaya, babin zakka da kuma sadaka, wanda shine darasi na 69 za mu tashi. Muka ce ɗan adam zai hararo wa'annan abubuwa wanda mun tsaya tun daga namba 1 har zuwa namba na 14. Na farko muka ce mutum zai yi ƙoƙari ya san cewa yanzu yana tsayuwa da sauke wani rukuni daga cikin rukunan musulunci, ya sa a ransa lokacin da yake zakka ko yake ba da sadaka. Na biyu muka ce zai zama hannun da ke ba da wannan shine mafi albarka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku, za ka samu addu'ar mala'iku guda biyu, musamman in mutum yana alkhairin da addu'ar da wannan mala'ika zai mai, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah ka ba wanda yake bayarwa ka maida mai abin da ya fi alkhairi. Kana badawa, in zakka ce, in sadaka ne, sai Allah ya maida maka abin da ya fi wannan alkhairi. Na huɗu, zakka ko sadaka suna ƙara dukiya ne, kuma Allah yakan maida mutum abin da ya fi wannan alkhairi, kuma ya ci da shi gobe kiyama. Wannan sadaka ta yi girmama har ta zama kamar dutsen Uhud saboda girma. Ka ba da ɗan abu kaɗan kuma amma Allah yana renon wannan abun da ka ba da na sadaka ko zakka. Na biyar, ka sa a ranka cewa Allah zai tsarkake maka dukiyarka saboda kana fitar mata zakka, kuma zai tafiyar maka da sharri na dukiya. Da rashin ba da zakka ba ƙaramin sharri ba ne. Na gaba akwai wato hujja na cewa alama ne na gaskiyar imanin bawan Allah musulmi da ke fitar da zakka. Na bakwai, mutum zai samu daraja mai girma na ɗa'a ga Allah. Na takwas, mutum zai ɗanɗani zaƙi na imani, don wanda ya ɗanɗani zaƙin imani shi ke iya ba da dukiyarsa, bai jin cewa ya yi asara. Na tara, sadaka na maganin cututtuka. Idan kana da wani ciwo da yake damunka ko yake damunki, ka yi dinga sadaka, za ga Allah ya warware maka wannan abu. Wallahi yana taimakawa. Wannan mujarrab abu ne wanda jama'a sun yi kuma sun gani. Yawan sadaka yana sa ciwutukanka Allah ya tafiyar da shi. Allah ba mu ikon yi. Na goma, ka sa a ranka cewa wannan sadaka ko wannan zakka za ta kankare laifukanka da kuma fushin Allah, Allah ba zai fushi da kai ba. Na 11, ka sa a ranka Allah zai kange ka daga mummunan makoma, mummunan mutuwa. Mutum ya mutu amma mutuwa wanda yake ba ta daɗi. Ana son mutum ya mutuwa kyakkyawa. Mun ba da alamomi wajen guda 18 wanda ake gane wannan bawan Allah ya yi mutuwa kyakkyawa. Mutumin da ya zo zai rasu yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan alama ce. Sai a dinga faɗa in bai da lafiya har ya kama ya riƙa yi. To wannan duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa a duniya kalmar shahada ce, la ilaha illallah, ya shiga aljanna ya gama.
Shi yasa Annabi ya ce dakhala aljanna, ya ma shiga ya gama, saboda mai tabbaci babu shakka a ciki. Haka wanda ta rasu wurin haihuwa, yau muka yau baiwa Allah nan makoce masallaci, matar Malam Aminu, muna fata Allah gafarta mata abin da ta bari, kuma Allah ya mata albarka wannan yarinya da aka rasu aka bari. Wannan mutuwa ce ta shahada, ana kyauta mata haka. Saboda haka wannan ba ƙaramin daraja ba ce a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun yi lissafin suna da yawa, Allah sanya mu dace. Ko kuma mutum ya rasu ga ganin ɗin sai yana tsatso da zufa a goshinsa, wannan ma alama ce cewa wannan bawan Allah ko wannan baiwa Allah ya yi mutuwa ta ƙwarai ko ta yi mutuwa ta ƙwarai. Kaga mutum ya rasu ba, amma yana zufa, goshinsa yana tsatsar da zufa, alama ce. Ko kuma wuta ta ƙone shi, gobara, ko kuma ruwa ya shanye shi ya mutu, ya faɗa wani kogi, ya zama ajalinsa shine wannan ruwan, shi ma ana sa ran cewa wanda ya yi mutuwa ta shahada. Ga sunan da yawa. Na 12, ka sa a ranka za ka cika da ayyuka na alkhairi, musamman sadaka ko zakka. Za ga yana fitarwa kuma Allah ya zare ran, sai ya zama ƙarshen aikinsa a duniya aiki ne na alkhairi. Fa in mita, idan za ka rasu a wannan lokaci kana zakka ko sadaka, da kaltar janna, za ka shiga aljanna, ka ma shiga aljanna ka gama. Allah samu dace. Na 13 inda muka tsaya a kai, cewa yawan sadaka, fitar da haƙƙin Allah, zakka, yana kauda wato zafi na kabari. Ashe a kabari akwai zafi, akwai azaba, sai wanda Allah ya tsare ba. Allah ka tsare mu tsarewarka. To wanda yake son zaman lafiya a kabarinsa ya yawaita sadaka, yake son zaman lafiya a kabarinsa ya dinga fitar da haƙƙin Allah, zakka na wajibi a kansa, kada ya dinga wayo yana dabara baya so ya cire. To inda za mu tashi a yau shine na 14 ko? Yace ka sa a ranka lokacin da kake zakka, an yajri li ajraha ba'da mauti, ka sa a ranka Allah zai gudanar da wannan lada na sadaka da kake bayan ka mutu ma. Dan za ga wasu Allah ya ba su ikon yin ayyuka na sadaqatul jariya, sadaka mai gudanya, yayi makaranta, ya gina masallaci, ya yi cibiyar ruwa, bohol ne, rijiya ce, al'umma suna amfani da ita bayan ya rasu, wannan ladan yana zuwa gare shi bayan ya mutu ma, ga lada mai dimbin yawa. Amma jama'a suna mutuwa ba sa barin irin wannan waƙafi. Su ka sahabbai ba haka suke, mafi yawancinsu za a ga ba su rasuwa face suna da waƙafi da suka yi a rayuwarsu, ko mun kankanta shi kuwa. To haka ya kamata mu ma mai duk wani aiki da za ka yi ya wanzu bayan rasuwarka, rijiya ce, makaranta ce, masallaci ne, a'a ɗaliban ilimi za ka ɗauka zai su ilimi su dawo suna karantar da bayin Allah da dukiyar da Allah ya hore maka. Duk abin da suka karanta kana da ladan. Amma ba mu da wannan wayewa, sai ƴan kaɗan daga cikinmu. Amma wasu sun riga sun yi gaba ba. Wani za ga ya ɗauki ɗalibai ya kai su jami'a ta musulunci ta Madina, ya kai su Sudan, ya kai su Nijar, ko a cikin garin Najeriya su je su yi karatu, ya ɗauki ɗawainiyar duk abin da za su yi har su gama karatun nan, su dawo kuma su riƙa yi. Akwai bayan Allah na sani, musamman Alhaji Bello Damagun, Allah gafarta mishi. Wannan bawan Allah ya yi ayyuka masu yawa, banda rijiyoyi da aka gina da masallatai da aka gina da waƙafi da ya bari ga wasu cibiyoyi na yaɗa addinin musulunci a cikin garin nan. Allah kaɗai ya san yawansu. Ya yi abin da yake iyawa, ya kafa ɗalibai, wasu sun ma yi digiri na uku a cikin musulunci, suna nan suna karantawa kuma. Hani'an li hadhihi al-amwal, ma dalla da irin wannan dukiya mai albarka, ita ake so. Littafi ne ake yi a wani wuri, jama'a ba su ka siya ka ba kowa kyauta ya karanta, shi ma fa zakatu jariya ne. Saboda haka ayyukan suna da yawa na alkhairi mutum ya riƙa yi. To ka sa a ranka lokacin da kake yin wannan sadaka ko ke fitar da zakka, ka sa Allah ta'ala zai gudanar da wannan ladan har bayan mutuwarka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi abin da muke iyawa. Abu na 15 da ya kamata mu hararo a ranmu lokacin da muke fitar da zakka ko sadaka, an akuna fi zilliha yawmal qiyama. Dan adam ya sa a ransa zai kasance ƙarƙashin sadakarsa gobe kiyama. Kun san akwai rana tsakaninmu da rana yanzu milamilai nawa ne? Suna da yawa fa, sun fi miliyan 99 fa tsakaninka da rana, milamilai. Amma da take damun ba, zafi yana damun jama'a. To gobe kiyama za a kawo ta ne ɗani guda haka ba. Shi yasa wani za a ga wallahi malam, shi yasa aka ce za a tsaya.
In ba haka wani ma cikin ruwan kawai zai wannan ɗin ne zai kashe shi kawai. Wannan ruwan na zuba shi, wani za ga ya kawo mai wuya, wani ya kawo cibiya, wani zufa ta kawo gwiwarsa ta rufe shi gaba ɗaya, ga kowa tsirara, maza da mata. Haka za a tsaya fa wannan tsayuwa mai nisan kwatankwacin shekara 50,000. Allah ka tsare mu, ka sauƙa mana wannan al'amari wanda al'umma za su tsaya su wahala. Daga ƙarshe dai jama'a za su nemi mafita wurin wannan annabi za mu je ne mu samu ceto, Allah ma ya yarda a yi mana hisabi, ɗan wuta ya san ɗan wuta ne, ɗan aljanna ya san ɗan aljanna ne. Dan tsayuwan ma ita kanta bala'i ce, kowa ya gaji. Haka za a je wurin annaba ɗaya bayan ɗaya, a je wurin annabi Adam alaihi salatu wassalam a neme shi, shine Abul bashar, kai ne ubanmu annabi Adam, kaga dai halin da muke ciki, ka roƙa mana Allah Tabaraka wa ta'ala a yi mana hisabi mu samu sauƙi, kowa ya san inda zai je. Ya ce a'a, wannan yinin fa Allah ya yi fishi, fushin da bai taɓa yi ba tun da aka halicci sama da ƙasa, Allah bai taɓa wani fishi ba irin wannan fushin da ya ayo. Kuma shi ma yana tunanin abin da ya aikata, duk da Allah ya gafarta masa cin wannan itaciya da aka ce kada ya ci, ya ci, ya ce ba zai iya tinkara Allah ba, ya nema mana shi ma nafsi nafsi, ta kai ta kai. Annabin Allah fa yana addu'a yana Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah kuɓutar, ya Allah kuɓutar. Ina da ni da kai da sauran al'umma. Annabin Allah ne ba, annabawan Allah suna Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah kuɓutar da mu, mu samu aminci a wannan yini, don Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, komai na iya faruwa ba. Saboda kuwa ta kan shi yake. Manzon Allah sallama shine kawai yana ummati ummati, al'ummata al'ummata, saboda Allah ya lamunce masa a wannan yini, ya roki Allah, Allah ya amsa mishi. Haka za mu dinga zagaye. Hadisi yana da tsawo, kada mu ci lokaci da yawa. Hadisi yana tsawo, za a je wurin annabi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har a je gaba annabi Isa alaihi salatu, shi ma ya ce ba zai iya ba, domin al'ummarsa sun ɗauke shi a matsayin Allah da mahaifiyarsa. Yana tsoron yayi wa Allah magana, dan yayi wani fushin da bai taɓa yi ba. Shi ma yana nafsi nafsi, Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah kuɓutar. Daga nan dai a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah, farin jakada dan Abdullahi, ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya kai wannan annabi manzon rahama, ga dai irin wannan wahala nake ciki, abu ya kai ya kawo, tsayuwa ta yi tsayuwa, ka roƙa mana Ubangiji dan ya kawo mana sauƙi a yi hisabi, kowa ya san inda zai je. Shi mutum ma bai san ina ba, amma yana tambaya ma shi kawai ya san ma ina zai, tsayuwar ta kai tsayuwa. Sai annabi ya ce ana ahadun biha, ni na cancanta da wannan yini, wannan matsayi dama Allah ta'ala ya bashi maqamul Mahmud. Sai ya tafi gaban Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ƙasa daidai al'arshi. Sai Allah ta'ala ya ce qum ya Muhammad, tashi, yau ba ranar su bace ba, ai an gama a duniya, ai yau ranar hisabi ce. Sal tuda, tambayi a baka, washfa'atu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so a ceta ana a cece shi. Kai, wannan irin girma ya kai girma, wannan irin matsayi ya kai matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zai roki Allah ta'ala, Allah ya cusa mai wani suna wanda shi a duniya ma bai san shi ba. Shi yasa muka ce sunayen Allah sun wuce 100 ba ɗaya ba, suna da yawa, ba wanda ya san yau sun ba Allah ba. To ga wani sunan ma a ranar ne, a yinin kiyaman ne za a cusa manzon sallama ya roki Allah da shi, Allah ya bayi ceton al'umma gaba ɗaya, da musulmin da kafiran kowa za a cece shi. Amma wani irin ceto? Ba wai a je aljanna gaba ɗaya ba, a yarda a yi mana hisabi. To shine yake cewa na 15, an akuna fi zilliha, ka sa a ranka Allah zai saka cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai inuwar Allah, yawmal qiyama, gobe kiyama. Ashe sadaka tana da amfani, cire haƙƙin Allah yana da muhimmanci gaya, za ka samu kariya daga wannan fitintunu na wahala. Jama'a suna jin rana, amma kai an kai ka cikin inuwar sadakarka da kake a nan duniya. Saboda haka ruwa ba abin yi ba ne. Mu roki Allah ta'ala ya raba mu da ruwa. Allahumma qina shuha anfusina, ya Allah ka tsare mu da ruwa kawunan, mummunan ruwa. Abu na 16 da ya kamata mutum ya sa a ransa lokacin da yake fitar da zakka ko yake sadaka, ana so ka haro wa'annan abubuwa. An yalqa Allah Tabaraka wa ta'ala ala nudrati was surur, ka sa a ranka za ka haɗu da Allah gobe kiyama maɗaukin sarki, kana cikin wato haske da farin ciki da annashawa. Ba za ka yi baƙin ciki ba, dan akwai wanda za su yi baƙin ciki.
Gobe kiyama Allah kaka samu cikin su. Wanda zai taya cikin bakin ciki da wahala gobe kiyama, akwai wanda zai kuma dinga farin ciki yana murmushi, domin ana salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Amincin Allah ya tabbata gare ku, kun ji daɗi ku bayan Allah yan aljanna, ku shige ta kuna amintattu ga aljanna an buɗe ta. Allah ka sanya mu cikin su. To yawan sadakan nan yana taimakawa bawa gaya taimako. To ƙarƙashin wannan akwai wasu fa'idoji da ya kamata mu karanta, wasu abubuwa muhimmai. Na farko dai, ita sadakan nan da mutane ke tsoron cirewa, ko zakka da mutum yake ganin in ya ba da arzikinsa zai ragu, yana da miliyan 40 misali, sai ya ɗauki miliyan 1 ya ba da, 39 nashi ne, amma yana tunanin wannan miliyan 1 ba an kame tasgaro a cikin dukiyarsa. To bari mu ji abin da manzon Asma yake cewa a cikin hadisi, cewa sadaka tana ƙara wa dukiya albarka, cire zakka yana ƙara wa dukiya albarka. Yace rawa Muslimun an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Imam Muslim ya riwaya daga Abi Hurairah, Allah ƙara mai da an Rasulillah sallama, daga musulma yake cewa qala ma naqasa sadaqatun min malin, babu wata sadaka take rage dukiya, dan an cire sadaka ce ta rage dukiya. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza, wa ma tawada'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Kuma ya sake cewa Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala ƙara bawa afuwa da ɗaukaka idan mutum ya yi tawadu, ya ƙanƙan da kansa don Allah. Babu wani mutum ɗaya, namiji ko mace, da zai mai da kansa shi ba kowa ba. Dan shine babban matsalar yanzu. Allah ya ba mutum ilimi, yana tunƙaho, yana gani ya fi kowa, alhali kila wanda suke sauraron ka akwai wanda ya fi kama da yawa masana. Shi yasa mai karatu, mai karantarwa ya riƙa sa a ransa lokacin da yake karatu akwai malamansa a zaune suna saurare shi. Dama ce kawai Allah ba shi ya samu zauna ba, ya sa wannan a ransa dan ya guji girman kai da nuna cewa ya isa. Na biyu, akwai wanda kuke kan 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 da shi, ilimin ku daidai wa daida, baka fi shi ba, bai fi ka ba. Akwai kuma wanda ka ɗan ɗara kai ma mai karatun, in ka sa wannan sai ga nuna lafiya, amma in baka sa wannan ba to sai mutum ya yi asara. Shi yasa nake mamaki in kana bibiyan social media, la haula wala quwwata illa billah, abin da ba mu koyi wannan abin daga magabatan mu ba. Kaga malami yana alfahari, yana aiba daga Bakara hannasi, babu wannan abun. Adamu ilmuka bi shay'in la yanfihi, shine ka'idan malamai. Wai rashin sani, ni Umar Usama dan ban san kaza ba shikenan kuwa bai sani ba. Rashin sanin ka da wata matsala ba shikenan wani bai sani ba. Da yawa sun sani wallahi, kai ne baka sani ba, an barka a baya. Adamu ilmuka bi shay'in la yanfihi, wai dan ni ban sani ba ba shikenan ko wani bai sani ba. Shi yasa magabata, Imam Malik an tambaye shi tambayoyi ya kai 70, abin da ya amsa duka yan 10 ne, ya ce bai sani ba. Yau har yanzu in kai magana in dai ilimi ne a duniya ka faɗi Imamu Malik ya kai matuƙa, dukkan mazahib ɗin nan gaba ɗaya sun sara mishi saboda tawada. Man tawada lillahi rafa'ahu. Duk wanda ya kankan da kansa, yanda shi ba kowa ba ne don Allah ya bashi ilimi, yanda kamar ma shi bai sani ba. Shi yasa malamin magabata ya ce aka Allah gafarta malam, ya ce almajiri ne shi, bai kai mali ba yanzu. Kuna tsammanin wannan kalma wasa ce? Bai nuna cewa kowa shi ba ne. Hakan Allah ya baka dukiya, kada ka yi mutane girman kai, ka walakanta al'umma. In Allah ya maka mulki da yawa, yau da jama'an nan masu mulkin nan, da kan gwamna, shugaban ƙasa, ciyaman, sarakunan mu, da mutum zai duba ofis ɗin da yake ciki sai ya ga hotuna ne an jera ko ba jerawa. Gwamna na farko a Kaduna gashi, na biyu gashi, har zuwa yanzu duk sun tafi. Duk jababirancin mutum zai yi ya gama, shekara 8 ka gama, sai ka ji ana zuwa ma ana ture ka. Wallahi ma muna gani a cikin masallaci ko an zo ɗaurin aure ko ma gwamna ya zo, amma jama'a suna ture shi. Amma da ka isa? Ba ka isa ba. Dan ka zo wurin ma ana ganin ba za ka same wata tsama ne, al'umma masu tsaro suna duba ka, suna kallon ka, za a hankaɗe ka. Ko mutum ya tuna cewa shi ba kowa ba ne, domin asalin muka duba wallahi bai kamata ma ka yi wa wani takama kai tsiya wata tsiya bace, domin an halice mu min ma'in mahin, daga ruwa walakantacce mani. Sai wani zai gaya maka ce ka san ni ko waye kai? Waye to kai? Mani ne walakantacce, da shi Allah ya halice ka, amma kana nuna kai ka fi ƙarfin kowa saboda dukiyar da Allah ya baka. Mu rage wannan, dan in ba haka ba illa shine wallahi gobe kiyama mutum zai tashi ana tattaka shi, ya zama kamar turuwa saboda kaskanci da yayi wa mutane, ana yana kaskanta mutane.
Yana gani ya fi kowa, to gobe kiyama kuma sai Allah ya nuna mai shi ba kowa ba ne, don ya sa rigar Allah, ya nuna shi ma ya isa. Allah kaɗai yake da wannan siffa ɗin, ba mutum ba. Shi yasa yake cewa babu abin da ke ƙara mutum ɗaukaka sai ƙanƙan da kai, nuna shi ba kowa ba ne. Duk wanda ya wannan kuma Allah zai ɗaga shi. Wanda hadisi na cikin Sahih Muslimin a hadisi na 2588. Ƙarƙashin wannan dai, abu na biyu, ma tasaddaqa bihi huwa al-baqi inda Allah. Abin da kai sadakar da shi shine fa yake wanzuwa a wurin Allah. Wanda ka bari ba naka ba ne ba. Dan mu gane wannan, duk yawan dukiyarka, abin da ka ba da nan shine yake wanzuwa, yake tabbata a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace rawa Muslim an Abdullah bin Shukhair qala ataitu an-nabi sallama. Muslim yayi riwaya daga Abdullah bin Shukhair yake cewa na zake wa manzon Allah sallama huwa yaqra'u alhaakum takathur. Shi wannan bawan Allah sahabi ya ce ya zo wani musulma, annabi na karanta alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Shin yawan dukiya da yawan 'ya'ya ya shagaltar da kuna ganin kuma kun isa? Qala yaqulu ibn adam, dan adam yana cewa mali mali, dukiyata dukiyata, in mai dukiya ne yana ce ni fa mai dukiya ne ba, ni fa mai dukiya ne, yana dukiyarsa dukiyarsa. Qala wa hallaka ya ibn adam, Allah yana cewa dan adam, shin wai kai dan adam kana da wa hallaka ya ibn adam min malika, shin kai dan adam kana da wata dukiya ne ta rage maka? Illa ma akalta, sai abin da ka ci ba shine naka. Fa afnaita, ka karar da shi ya kare, ita ce ba taka ba. Aw labista, ko tufafin da ka sa, fa ablaita, ka tsufar da shi ya tsufa, ba shi ne naka ba, nan kai amfani da shi. Aw tasaddaqta fa amdaita, ko kuma abin da ka ba da sadaka ya tabbata a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine fa naka ba. In ba wannan ba to me naka a ciki? Rawal Bukhari an Abdullah bin Mas'ud, Imam al-Bukhari ya riwaya daga Abdullah dan Mas'ud kare yake cewa qala Nabi sallama ayyukum malu warithihi. Masaurarin hadisi ne ya da muhimmanci gaya dan mutum ya san ma ina ya fito tukunna. Annabi yake cewa ayyukum, wai cikin ku bayan Allah gaba ɗaya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sahabbai kawai ba. A lokacin yana magana sahabbai, amma da duniya yake magana. Yana ayyukum malu warithihi, wai waye cikin ku bayan Allah al'ummata, ya ku al'ummata ji annabi, waye ayyukum malu warithihi, wane ne a cikin ku dukiyar magadansa ahabbu ilaihi min mali, wanda dukiyar magadansa ta fi soyuwa a wurinsa fiye da dukiyar shi. Waye a cikin ku dukiyar magadansa ta fi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa? Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suke cewa ma minna ahadun, ai babu wani ɗaya daga cikin mu sahabbai, illa maluhu ahabbu ilaihi, face dukiyarsa ta fi soyuwa a wurinsa, ya fi son dukiyarsa. Qala, sai annabi yake cewa fa inna malahu, to za ku ji, dukiyar bawa namiji ko mace, ma qaddama, abin da ya gabatar ya ba da, wa malu warithihi, amma dukiyar magadansa, ma akhara, abin da ya jibge a banki ya ajiye. Duk abin da ka tara ba naka ba ne ba, ka ajiye shi, amma abin da ka ci ka sha din shine naka ba, ka ba da sadaka shine naka. Yanzu ga mutum ya da miliyan 1000, biliyan guda, in an tashi neman sadaka ya ce to ga 'yan naira 5 ko ƴan ficika ko ƴan kwandala. Yanzu ficikan ne ta wurin Allah ya tashi tashi, amma sauran ba da ya rage biliyoyin nan shine na magadanka. Don mu gane abin da kyau ba, abin nan da ka ba da shine naka, wanda ka dakkara ka ajiye shine nawa. To yanzu wanne ne muka fi so tsakaninmu da Allah? Wanda na maga daidai, tunda da wanda ka fi so ya dole fi yawa, ko ba haka ba? Shi yasa sai na Abubakar, Allah ya ƙara mai yadda, ku duba abin da yake, amma imaninsa ba irin imanin sauran sauran, hatta sahabban ba su kai shi ba. In annabi na neman dukiya a ciyar fi sabila, me yake yi? Ya ɗebo dukiya gaba ɗaya ce ga ta manzon Allah duka. Ya ce me ka bawa iyalinka? Na bar musu Allah da manzo, Allah yana tare ni. Kuma kafin ka ce mai dukiya, Allah ya ƙara mai da mai wata. Saboda ka'idar kyauta da sadaka kenan, kana ba da Allah yana mai da baka. Cikin sahabbai ba mai iya wannan ba irin na Abubakar, babu. Umar ɗan Khaɗɗabi ba sai ya ɗauko a rabin dukiyarsa sai ya ba da, in yana da miliyan 50 ya ba da 25. Sai na Usman ba shi ma multimiliyoniya ne, shi ko bai kai Umar ba, sai ya ba da ɗaya bisa ukun dukiyarsa. Yana da miliyan 60 sai ya ba da miliyan 20. Ka duba yadda sahabbai suke ba. Shine ma'ana hadisin, wai waye a cikin ku bayan Allah dukiyar magadansa Ta fi soyuwa a wurinsa fiye da dukiyarsa. Suka ce a ai babu wani ɗaya daga cikin mu face dukiyarsa ta fi soyuwa a gare shi fiye da dukiyar magadansa. Annabi to dukiyar nan dai, fa inna malahu, dukiyar da ake cewa taka ko taki, ma qaddama, abin da mutum ya gabatar ya aikin alkhairi da ita, ita ya tashi. Wa ma liwarithihi ma akhara, amma dukiyar magada shine abin da mutum ya tanadi ya dinga ajiyewa, nasu ne. Kai ka ba da naka a nan duniya, ka ban musu nasu kuma. Dan mu gane bambanci, mutum ya tashi ya kanshi kiyamul layl, wani ma ya bar dukiya ta rigima akan ta malam. Abin takaici da musiba shine sai mutum ya rasu ya ɗauko bashin wannan, ashe duk bashin banki ma ya ci da yawa, da bashin bayan Allah maƙotansa. Sai an zo a ce to fa ana bin shi ya bar fa miliyan 95, ana bin sa kuma miliyan 97. Akwai abin da ya rage? Babu. Magada ce su ba gaskiya ba su yarda ba, ba za a biya bashin nan ba, ai ta rigima. Wani kuma gashi ya bar abin da ya ishe shi ma ya biya bashi, ana bin shi bashin miliyan 10, amma yana da kuma biliyan 1, miliyan 1000, amma sun kasa cirewa. Ya za a musu gibi a cikin dukiyarsu? Alhali duk wanda aka sanya shi a makabarta aka rufe shi, kuna dawo fa za a tada shi ba, a yi mai tambayoyi. Idan akwai bashi a kansa ma annabi mai sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka ce a kai bar da yaƙi shekara ta 7 bayan hijira, annabi ya fara yi wa gawawwaki sallah. Dan da an zo an ajiye gawa a makamu Jibril a garin Madina, akwai da aka ajiye gawa har yau. Sai annabi ya ce mai to an kawo wani bawan Allah ya rasu, manzon sama ka zo ka mai sallah ko ka zo ka yi mata sallah. In annabi ya zo ya tsaya sai ya tambaya tukuna, hal ala sahibukum dain, shin akan wannan dan uwa naku ko ƴar wata ku akwai bashi? In aka ce eh manzon Allah akwai bashi, sai ya ce sallu ala sahibukum, ku yi sallah akan dan uwanku, sai ya juya ya. Kai a ce manzon Allah bai maka sallah ba, ai akwai matsala. Saboda Allah sallarsa ai natsuwa ce, in yayi addu'an nan Allah ya karɓa. Amma wasu ba su samu wannan ba saboda mai bashin da ake bin su. Amma mutum ya ci bashin mutane na ce ai ya ci banza, ya ce a kai ai bashin gwamnati ne. A'a, to su waye gwamnati? Ba al'umma ba ce? Ka ci kuɗin al'umma kenan. Saboda haka mai hattara mu nemi tsari da bashi ma ba abin kirki ba ne, in ba ya zama dole ba ya ka ci shi ba. Saboda haka sai annabi ce ayi sallah, aka kawo ta gawa aka ajiye. A'a, manzon Allah ya ce ana bin shi bai, aka ce ana bin shi, ya ce ku yi mai sallah. Sai Abu Qatada ya ce ya Rasulullah huma alayya, saboda tausayi ya ce manzon Allah na ɗauki nauyin bashin nan zan biya, tunda dirhami biyu ne kawai. Annabi ya dawo tunda akwai alƙawari, ya mai sallah. Washe gari yana ta duba cikin masallaci, yana hango, yana lellekawa ko zai ga Abu Qatada. Yana gani sai ya ce ah, hal sadatta dain, ka biya wannan bashin? Ya ce manzon Allah jiya aka yi da son Allah ya zan biya. Zan ya ce a kai ƙoƙari ka biya, domin fatar wannan bawan Allah tana cikin ɗumama da zafi a kabarin shi. Ashe bashi yana jawo zafin kabari, a ɗumama fatar ka a cikin kabari saboda bashin da ake binka. Yasa ga bayin Allah suna wasiya, ko Umar dan Khattabi ne da su sai da ya wasiya ga ‘ya'yansa su biya, in ba su iya danginsa su biya, in ba su iya al'umma musulmi a taimaka a biya mai bashinsa. Amirul mu'minin fa ya rasu ana bin shi bashi. Allah ka raba mu da bashi. Saboda haka dukiyan nan fa da muke ganin cewa tamu ce tamu ce, wallahi mafi yawa ba tamu bace. To da ƙoƙari ka san cewa ga dukiyarka, abin da ka ba da shine naka, ka ci ka sha, kai sutura, ka miƙa fi sabilillah, shine kawai naka ba. Amma wanda ka ajiye ba naka ba ne. Rawal Bukhari yake cewa na bakwai na gaba daga cikin fallar sadaka ne muke ta bayani. As-sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, ajruha mustamir. In dai kai sadaka mai gudanya, ladanta yana tafiya ne, yana tafiya, ma dama yuntafa'u biha, amma da sharadi matuƙar wannan sadakar ana amfani da ita, ba tsaye da amfani da ita ba. In masallaci na sai a rushe shi ma an koma ba a aiki da shi, ba a sallah a ciki, to wannan mutum ya kaga bai zai samu wannan ladan ba. Amma matuƙar ana aiki da shi ila qiyami sa'a, za dinga rubuta maka lada. Daga cikin fallar sadaka kenan. Me dalilin mu shine rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah kara mai da yake cewa anna Rasulullah qala, annabi ya ce idza mata al-insanu, idan dan adam ya rasu, namiji ko mace, da an ce mutum ya faɗi ya rasu, in qata amaluhu, in qada anhu amaluhu, aikinsa yanzu ya yanke gaba ɗaya, ba abin da yake samu na lada, illa min salatatin, sai dai abubuwa guda uku in yayi wannan ladan ka zai dinga tafiya. Illa min sadaqatin jariya, Sai idan mutum ya yi sadaka mai gudana, sadaka mai gudana ba budurwa ba. Da wasu malaman sun fasa cewa ai wato sadakar budurwa, dan jariya a larabci aljariya budurwa. To kada mutum ya yi wannan fasara, ana maganar sadaka mai gudaniya kaman gina masallaci, kaman makaranta mutum ya gina, kaman rijiya, ga sunan dai da yawa. To wannan kan ladan baya yankewa. Aw ilmin yuntafa'u bih, ko wani ilimi da ya koyar, wannan ilimin kuma ana aiki da shi, ya kanta da bayan Allah sun amfana kuma suna aiki da wannan ilimin, to za ni rubuta mai lada ila qiyamis sa'a. Na uku, aw waladun salih yad'u la, ko Allah ya taimake ka haifi yaro na ƙwarai yana maka addu'a, yana Allah gafarta mahaifina, ka gafarta mahaifiyata. Wannan addu'ar da yake tana kai maka bayan ka rasu. Shi yasa mu tsaya mu tarbiyya kyakkyawa wallahi, mu ba ƴaƴanmu abin da ya kamata mu ba su, mu gaya musu gaskiya, mu nuna musu hanya madaidaiciya, mu sa su a makaranta su yi ilimi, domin su dinga maka addu'a kana raye da bayan ka rasu. Wannan sadaka ce mai gudana. In Allah ya baka wannan kai nasara. Allah sanya mu dace. Na takwas, abu na takwas cikin abin da yake falala ce, lan yadkhul ma'aka qabruka illa amaluk. Ka sani ba abin da zai shiga kabarin mutum sai aikinsa. Domin a yanzu mun ɗauko gawa mun tafi ta makabarta, kaga aikinka zai raka ka, ƴan uwanka za su raka ka, dukiyarka za ta raka ka, amma duka za su dawo. Wa'annan bayin Allah da ƴan uwan naka duk za su dawo, za a barka da wa? Da aikinka shi kaɗai. Wannan sadakar da kai aiki ce, wannan zakar da ka ba da aiki ce, amma in ka ƙi kuma za ka gane kurakuranka. To ba abin da zai shiga kabarinka tare da kai ku zauna tare sai aikinka. Yace fa fi sahihain, ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, annahu qala, yana cewa qala Rasulullah sallama muslima ya ce yatba'ul mayyita thalathatun, abin da ke bin mamaci bayan ya rasu, namiji ko mace, abubuwa ne guda uku. Fa yarji'u ithnani, biyu za su dawo, wa yabqa ma'ahu wahid, ɗaya ne kawai zai rage, uku za su raka shi. Wahidun yatba'uhu ahluhu, na ɗaya iyalinsa, danginsa za su rako shi da maƙotansa. Wa maluhu, dukiyarsa ma za a to da ita. Wa amaluhu, aikinsa ma zai taho kabarin. Wani ma da motar za a kawo shi ko an makabarta a yi, wanda ɗan kayan da aka abin da ma duk nashi ne, amma za a maida su ma. Fa yarji'u ahluhu, sai dukiya iyalinsa su koma nan, ba wanda zai yadda a rufe shi da mahaifin shi ko da matai, duk inda yake son ta wallahi ma yana ji yana ce to tunda dai kana ƙaunarta ka taya ta zama a kabari. Ni har yanzu ban taɓa ganin wannan ba. Duk soyayyar na ashe duk a nan ne mana. Wannan fa a duniya kenan, a gobe kiyama haka za a yi fa. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'an yughni. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi, ranar da dan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, zai guje ma dan uwansa, bai san sa, wa ummihi wa abihi, zai guje mahaifiyarsa. Kada ce to yaya kaza dan ta ƙara cikin ladanta ba kai mata biyayya ba, ko mahaifinka, wa abi wa sahibati wa bani, matarsa ma haka. Tun a duniya ma gashi a kabari baka yadda a rufe gudun matarka ba, duk sanda kake mata, ita ma ba ta yadda ba, kai ba za ka yadda ba. Duk sanda ake ba wata ma wallahi ko gawa aka kawo kafin asubahi ba ta yadda ajiye a falon ka ba, yadda a je can akulkin kaji a ajiye ka ko wani wuri haka, wallahi ba wani mai daraja ba. Kada ka bata ko gareji ko inda ake ajiye, a ce aje kai wannan ai ajiye shi a gareji, kai da ya zama fatalwa ina gani cikin dare, yanzu ka zama abun gudu wallahi mana. Don haka mu tsaya mu yi aiki mai kyau sai ya zauna da mu a kabarin mu. To iyali za su dawo, dukiya za ta dawo, sai aiki. Wa ya baka amaluhu, aikin ka kaɗai zai rage. Yasa wasu za ga ayyukan na alkhairi su za su yi hira da shi gobe kiyama a kabarin shi. Rayuwa ta barzakh na ta kabari, ita wannan rayuwa ta kabari ba rayuwar duniya bace, ba ta lahira bace, in between ne. Ita ba a ce mata rayuwar lahira dan ba irin rayuwar lahira bace, ba a ce mata rayuwar duniya dan ba rayuwar duniya bace, tana tsaka tsakiya. Ya take wallahi ban sani ba, in ka shiga kaji kan ma kaman tambaya ba ruwa na, dan ka san mutane akwai karambani ba, wallahi ni ne ban sani ba. In ka shiga zaka san ya take, amma dai ita ba ta lahira ba, ita ba ta duniya ba, ita ake ce mata barzakh, rayuwa ta kabari. Wallahi ba wanda ya san ya take sai Allah. Ha? Yawwa, ba wanda ya maka ga yanda abin da ake ciki. Mu imani dai akwai ni'imar kabari, akwai azabar kabari, iyaka kenan. Abu na gaba da ƙarƙashin abu da makaranta man yake cewa ƙarƙashin abu da muka karanta, al-infaqu ala al-ahli sadaqatun bin niyyati salihat.
Yace infaqi, ci da iyali, sadaqatun, sadaqa ce mai ta ma, amma da sharadi bin niyyat salihat, da niyya ta kware. Ka ci da su don neman yadda Allah, ka kai wa iyalinka bare da za su yi karya da safe da niyyar samun lada, Allah ne baka lada. Yasa ake so innamal a'malu binniyat. Mu dinga sa wannan niyya lokacin da muka je siyan biredin nan, lokacin da muka siyo kwanon shinkafa za mu kai gida, mun siyo saboda Allah ya dora mana wannan wajibi, za mu sauke shi. Muna fata kuma Allah ya ba mu lada, sai ka samu lada. Amma ka tafi kana ta ihu kana kai a wayannan da bayan Allah kawai dan ajiye ne kawai, kai ka ce tinkiyo sai cin tsiya, wallahi malam, kai ta zage zage, ba wata niyya kyakkyawa, ba za ka samu lada a wurin Allah ba. Kenan ci da iyalin nan akwai lada mai dimbin yawa, amma da sharaɗin an yi niyya ba. Na muna maganar nawaya. Me yasa muka ce haka? Fa fi sahihain, ya zo fi sahih Bukhari da Muslim, an Abi Mas'ud al-Badri, daga Abi Mas'ud al-Badri, ya je yaƙin Badar. Kusan duk wanda ya je yaƙin Badar daban yake cikin sahaban ba. Su ne Jibril ya zo ya gaya musu cewa Allah ya leƙa zukatansu, dukkansu ‘yan aljanna ne, su yi duk abin da suke so a duniya, Allah ya bi musu ko me za su yi in dai mutum ya je Badar. Yasa wasu sabon ƙananan sabon da shekarunsu ba su kai ba, ba su samu Badar ba, suke cizon yatsa, da ma dai a ce su ma suna wannan lokaci na alkhairi. Har ma suka dinga alkawari, kamar Anas bin Nadr ya ce in Allah ta'ala ya haɗa mu da kafin za su gane ni waye. Shi bai je Badar ba, da Uhud ya zo ku haka ya fita yana cin dabiniya fa kawai ya yadda ta, ya ce ya ji ƙanshin aljanna a bayan dutsen Uhud. Shine sahabin da ya ji ƙanshin aljanna kafin ya rasu. Ya yadda shi ya ga ana kashe bayan Allah, ya tafi ya kashe wajen kafirai sun kai bakwai, shi ma daga nan ya shahada. Shine Allah ya saka da Qur'ani, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Daga cikin mazaje akwai suka gaskanta Allah, daga sai suke ya ce in suka da kafirai zai abin kwashi yayi, bai saba alƙawari ba. Wa minhum man qada nahabahu, wani ya tafi, wa minhum man yantazir, wani kuma yana jira lokaci yayi. Duk wa ma baddalu tabdila, su ba canja ba canjawa, suna nan akai har suka mutu haka haka. Wannan shine istiqama na sahabbai, mutum ya tsaye akan gaskiya. To duk mutumin da ya ba iyalansa abinci da niyya kyakkyawa zai samu lada. Kala yake cewa innal muslima, kun ga musulmi, idan anfaqa ala ahli, in ya ci da iyalinsa a gida, mata da ƴaƴaye, nafaqatan, wata ciyarwa da yayi ƙwaya ɗaya ma, wa huwa yahtasibuha, amma a zuciyarsa yana neman Allah ya bashi lada. Lokacin da kake ka nemi Allah ya baka lada akan haka, kanat lahu sadaqa, shi yanzu za samu sadaqa ba. Don Allah masu iyali ladan suke samu a kullum bai da iyaka, amma da sharadi sun yi don Allah, sun sa a ransu Allah ya biya su. To da in ba wannan, mu dinga sa wa cewa Allah ya biya mu wannan abin da muka yi, don ibada kake yi. Na gaba ya ce sadaqatun ghafala anha kasir minan nas, wata sadaka ce wanda mafi yawan mutane sun gafala, sun manta, sun rabkana, ba sa yi. Rawa Muslim an Abi Zarr annabi sallama qala annahu qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Yake cewa dan adam zai wayi gari, kowanne ɗaya daga cikin yana iya waye gari ya zama gabansa ma sadaka ne. Dan dan adam yana da gaɓoɓi guda 360, kowa a cikin mu gaba ɗaya bayan ɗaya, 101 ya zama 10, ya zama 700. Min ahadikum sadaqa, sadaka ce gare shi duk wannan gaɓoɓin. Fa kullu tasbihatin, da mutum zai tasbih ai da gaba muke ko, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Duk wani tasbih da mutum zai yi sadaqatun, babban dutse ne, ko wani ya tuntube da shi sai ka kau da shi bayan kayi wannan tasbihan. Aw shaukatan, ko kaya, aw azman, ko wani kashi, an tariqin nas, ka kau da shi daga hanyar mutane. Wa amara bi ma'rufin, sai mutum ya umarni da kyakkyawa, aw naha an munkarin, ko ya hani ga mummuna. Adada tilka sittina wa salatin mi'ati salama, gwargwadon wannan gabbai da ke jikin ɗan adam 360, fa innahu yamshi yawma idin wa qad zahazaha nafsuhu anin nar. Zai dinga tafiya, Allah zai nesanta wuta daga taba jikinsa, ba shi ba wuta har abada. Saboda haka mu dage wannan ayyukan, kaga abu ne kaɗan, kaga kashi akan hanya ka cire, ko wani dutse zai tada mutane, ko wata ƙazanta kau da ita, ko ka rufe ta kawai ya gani. Ya ce rawal Bukhari, yake cewa Imam Bukhari ya riwaya daga Abdullah bin Amr radiyallahu anhu ma, Allah ƙara musu yadda gaba ɗaya, qala, yake cewa qala Rasulullah sallama arba'una khaslatan a'lahunna manihatul anzi, ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha raja'a thawabiha wa tasdiqa Maw'udiha illa adakalahu Allahu biha aljanna. Saboda haka duk wani da yana bayani akan in mutum yayi wani aiki, wani ɗabi'a kyakkyawa daga cikin abubuwan da aka lissafa, ka kau da wani abu akan hanya, ko kai tasbihi, ko wata ƙazanta majina ce aka zuba akan hanya sai ka rufe ta, na wani gani ma sai ya amai, to sai Allah ta'ala ya shigar da kai gidan aljanna. Abu na ƙarshe za mu kanta kin lokaci yayi ko na gaba, as-sadaqa min asbabi si'atur rizq. Mu sani cewa daga cikin fallar sadaka yana daga cikin abubuwan da yake kawo yalwar arziki, Allah ya buɗa mutum in yana yawan sadaka. Saboda haka yawan yin wannan sadaka ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mu yi ƙoƙari mu riƙa yi, yakan sa ɗan adam ya samu alkhairai masu yawa. Kana fitarwa Allah yana maida maka, kana fitarwa Allah yana maida maka. Saboda kada ka dinga cewa a in ka ba da ai ba za ka samu wani abu ba. A'a, za ka samu alkhairi mai yawa. Allah muke roƙo ya taimake mu da taimakonsa gaba ɗaya, wanda za mu tsaya a nan ina ga saboda lokaci. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana, abin da faɗa daidai Allah ba mu ladan. Idan ba tambaya sai mu tsaya nan. Wannan shine darasi na 69, za mu tashi a darasi na 70 daidai. Allah muke roƙo ya kai mu ranan da ranmu da lafiyar mu. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Muna ƙara addu'a dai wannan baiwa Allah ta rasu yau aka mata sallar janaza, da wani amini na shi ma da mahaifiyarsa ta rasu, Barista Usman Isa. Muna fata Allah ya yafe ma wannan mahaifiya tashi, Allah sa ta huta, Allah ka kyautata makwancinta. Mu kuma lokacin mu ya zo, Allah sa mu cika da imani. Na'am mana.
Wani yaro na ma da ya rasu jiya a Abuja.
Na'am, wani yaro da Abuja ko?
Eh,
Allah ya gafarta mishi. Akwai wani magana da kaman kuɗa ko?
Yarinyar da ta rasu.
Mata ce?
Ba budurwa ce.
To wata budurwa ita ma ta rasu.
Ta kawo Ƙur'ani guda biyu.
Ta kawo Qur'ani guda biyu a ajiye a masallaci a dinga karanta. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta wannan biyo Allah ta rasu. To an kawo Qur'ani sadaka gare ta. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Kurakuran mu ma Allah ya yafe mana. Kun ga yadda jama'a da ake tafiya ɗaya bayan ɗaya, sai ka ji yau na shiga wannan makabarta ta unguwar sarki. Wallahi in abin da na gani, wani bawan Allah ya nusar da ni ya ce gashi.
Akwai yarinyar Malam Abdullahi a kai ta asibiti haihuwa.
Mana to akwai yarinya Malam Abdullahi an kai ta ita ma haihuwa, muna fata Allah sa a sauke lafiya, Allah sa sauka lafiya, Allah kuma ya ƙara albarka cikin abin da za a samu, Allah sa ta yi sauka cikin sauƙi, Allah sa ta sauka lafiya. Saboda haka na je wannan kabari, wani yake nuna min cewa duba gani malam, wannan kabarukan ba wallahi yara ne ƙanana suke rasuwa, ƙananan yara fa, in shekara 1, shekara 2, wani ma wata 6, ga sunan birjit a cikin makabartar da kan sarki. To kai da kake ganin cewa wai shekarunka kana ganin a har yanzu da sauranka, wallahi mu tawaita istighfari, domin ba mu da tabbas kila daga wannan magana mutum yake ma kila ba zan samu sallar isha'i ba, lokaci yayi. Kaga daga kai wai kana maganar shekaru masu aru aru masu yawa za ka kai su kaza. A'a, idan mutum ya zo ya yi sallar magariba ya dinga tunanin ma da ya kai isha'i ma. Wa ma zalika Allah biya, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah, ba mai wahala ba ne. Saboda haka mu dinga tuna mutuwan nan, tana sa ɗan adam imanin sa ya ƙara ƙaruwa. Mu riƙa zuwa asibitoci muna ganin marasa lafiya, za mu gode ma Allah. Wani wallahi ta hanci ake sami abinci ba, yana nan bai iya tashi, kai kai nan kai nan kai nan, amma kana ta ƙorafi Allah bai ma kaza ba, Allah bai ma kaza ba, kai har yanzu cikin talauci kake, kai ya za ka yi ma, kai da ma ka mutu ma. To ka mutu, a ba sai ka mutu ba shi kenan ba, ko baka san me ma kai ba kai. Wallahi malam, ni'imar da Allah ya mana tana da yawa, ba wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha. Da dan an zai gwada ya dinga irga, ka ɗauki bayaro kai kaɗai da kai sai Allah cikin dare, ni'imar da Allah ya maka ka koma ta ido kawai. Da yawa suna nan makafi ne ba sa gani. Yau da za a rufe idan na ya za ka ni'ima ta ɗanɗano, wani wallahi bai gani ɗanɗano, hanci wani bai jin wari, inda za ka sa cikin kashi bai jin komai, kai ko kana jin komai. Harshen nan ka duba ba zai ji bauri, ya ji ɗaci, ya ji kuma zaƙi. Kowane irin nau'i na wannan ɗanɗano zai rarrabe maka shi. Wani bai jin komai wallahi, komai ɗan shi ba komai, an sa siga ba a sa bai ji. Amma ka kasa gode ma Allah kan wannan ni'imar, wani bai da shi. Sai mun dawo mun yawaita godiya ga Allah ta'ala. Saboda haka sai Allah ta'ala ya abin ya karɓi ayyukan mu. Allah ya taimake mu. Allah Allah
Da asuba ma an sallah.
Allah. Haka gani rayuwa kenan.
Shi aka Manya sun san.
Shi aka sallah asuba ne.
Allah ya gafarta mishi, ma ya ce makocinsa ya rasu, Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Ya yi sallah asuba amma bai kai ƙarfe 9 rana ba, an ɗauki ran. To duk ba mai tabbas ba, yawa ba mai tabbas a cikin mu ba. Yaushe za ka ba a gaya mana ba? Dan shi ma rashin gaya mana ai rahama ce ko? Ko kuwa kuke gani? Inda an gaya mutum a ce to Malam Jibo, kaka ce da kai nake ba, yau saura kwana 100 ka rasu, me yake tsammani? Kaga wannan damuwa ce ba kaɗan ba. Duk dukiyar sai ƙoƙari ya cinye ma ƴaƴan ma ba za su gada ba. Wallahi malam, ya siyo nama tsire nan, ya siyo balangu ya ci, ya sha yogurt, ya yi kaza, ya yi kaza, ita ce sai can kuma ga ta zawo, bai iya bacci kuma. Saboda haka rahama ce ta Allah da aka ɓoye mutuwan nan. Shi yasa hatta abin da ake a kabari mu ba ma gani, amma dabbobi suna gani. Wasu ma suka ce har da jinni ma, amma ɗan adam illa sakalain, aljani da mutum ba sa ganin wannan, amma dabbobi suna gani. Ka je makabarta yanzu ka ɗaure raƙumi, ka yi mai ɗauri na gargaru, ka dawo gani ya za ka same shi. A wasu makabartun wallahi zai cirewa zai mana yayi wani wurin, saboda abin da ya gani na musiba ana azabtar da wani a cikin kabari. Amma Allah ya rufe mana, ba ma ganin wannan. Dan adam baya ganin wannan, aljani bai ganin wannan. Dan da za mu gani a ce an je ka je an kai makabarta za a rufe wani, sai Allah ya nuna maka abin da ake wannan bawan Allah da ke kusa da wannan kabarin, duka gudu za mu yi. Ɗayan ma wannan tsawa kunnen mu ba zai iya ɗauka ba. Daga nan shi kenan fa ya mutu. Tsawa tana iya kashe mutum. Nawa mala'iku suka yi tsawa a wasu garuruwan, duk suka mutu gaba ɗaya, kamar birnin Sodom inda suke luwaɗi. Ai mala'ika kaɗai halaka ɗaya zai halaka wannan gari. Aka juya kansu ya koma ƙasa ƙasa, ƙafa tana sama, ali ha safilaha. Kuma ga dutse na azaba ana ji aka jefe kowane daga cikin su ya mutu. Wasu malaman tarihi suke cewa har yanzu wannan ƙasan ma in aka yi shuka ba ta fitowa saboda bala'i. Suna luwaɗi. Yanzu me ba a yi? A yi luwaɗi, masu mata masu maɗigo su fara maɗigo. Domin ka duba tarihi, maɗigo ma aka fara yi fiye da luwaɗi. Sai da aka yi shekara 40 ana maɗigo sannan aka fara luwaɗi. Mata fa su suka fara wannan shigantakar. Mace ta bi mace 'yar uwarta ta yi mu'amala da ita. Sai da aka samu wajen 40 years ana wannan, mata suna wannan, sannan luwaɗi ya zo daga baya a tarihi na musulunci. Allah ka raba mu da wannan munanan ayyuka. Al'umma ta yi wannan fa, al'ummar Annabi Lut sun yi wannan, bai ba abin da ya faru gare su. Mu ku a nan ana luwaɗin, ana zinan, ana komai. Yara ƙanana ga su nan ana ɗaukan su, mata ana ɗaukan su. Har ma a wani yare da ake cewa idan aka je ɗaukan yaro namiji sai a ce akwai gas, wai a ɓatar da mutane. Shi Allah ya san yaren ai. Yana nufin namiji yake so ya ɗauka, kawari ne na maza. Da za mu samu gas a nan, yana so ya ɗauki yaro ne saurayi ɗan shekara 18, a je a ɓata mai dubura. In an ce akwai fetur da Allah nan, yana nufin mata, ka san kamar fetur ne ga su nan ko ina. Shi ne fetur ɗin ba. Wani terminology ne nasu na shaiɗanun bayi. Haka ake ɗauka, har matan suna rigima da 'yan luwaɗin ma. Wasu shekaru da suka wuce ga mata sun tsaya 10, ga 'yan luwaɗi su ma sun kai wajen kusan 20, amma kafin mu ce mai an ɗauke 'yan luwaɗi wajen mutum 17. An tafi za a yi luwaɗi da su, mata ku ga an ba su ɗaya kawai aka ɗauka cikin 10. Suka zo suka dinga dukan wa'annan 'yan luwaɗi, su tashi ba su wuri, sun kashe musu kasuwa. Wai fa a garuruwan musulmi ake wannan ba. Allah ka yafe mana. Kun ga dai ga damunan bayan ta ba. Mu roƙi Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah mun tuba ba za mu iya ba. Allah ya gafarta mana. Allah kada ka kama da laifin da muke aikatawa. Allah kada ka kama mu da laifin da wawayen ci mu suke aikatawa suke faɗa kuma. Allah mun tuba ya rabbal alamina. Kowa da bukatun alkhairi Allah ka biya masa. Wayannan marasa lafiya Allah ba su lafiya. Wannan baiwa Allah bai mala Abdullahi da ke asibiti muna fata Allah sa sauka lafiya. Allah sa sauka lafiya da sauran mata masu cikuna Allah sauke mana su lafiya. Wanda kuma suka rasu kamar wannan baiwa Allah ta rasu yau matar Malam Aminu, muna fata Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah sa ta huta, shi kuma Allah ba shi daurewa da haƙuri, jaraba ta daga Allah. Allah ka ba mu haƙuri ya rabbal alamin. Wanda suka rasu iyayenmu da kakanni Allah ya gafarta musu, malaman mu Allah ya gafarta musu. Shi Imam shi ma da ya tafi muna fata Allah ya dawo da shi lafiya, da sauran bayan Allah suke tafiya Allah ya dawo da su lafiya. Allah ka sa mu da ke damu a wannan ƙasa ta mu, Allah ka mana maganin sa. Allah ta'ala wannan Najeriya ba ta da lafiya ya Allah, wannan ƙasa ta mu tana tangal tangal ya Allah, ka tseda mana ita ya rabbal alamin. Masu son rusa wannan ƙasa Allah ka san ko su waye, duk makamansu duk girman su ya Allah ka mana maganin su. Mu dai ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara ya Allah, ya suke so mu muna guje-guje muna shiga wasu ƙasa ana yaƙe-yaƙe ya Allah, kada ka nuna mana wannan abu. Allah ka zauna mu lafiya ya Allah ta'ala, ka kunyatar da su ya rabbal alamin. Allah ka ba mu ruwa mai albarka wannan ƙasa, Allah ka zauna mu lafiya. Allah ka yi mana zaɓin shugabanni na gargaru Allah kai mana zaɓin shugaban na gargaru. Ya Allah, ka taimake mu taimakonka. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma ka ruhuma ka bina. Allahumma ruhuma ka ruhuma ka bibarakal masakin. Allahumma ghfir lana dhunubana. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعل نيجيريا رخاء سخاء وسائر بلاد المؤمنين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.